To jama'a, hukumar EFCC ta da tsohon shugaban hukumar NNPC Mele Kyari a gaba, yanda ko a jihar Rivers dakataccen gwamnan jihar Rivers Fubara ya dawo jihar Rivers. Tun ba yau mutane suka fara yin zanga-zanga domin ganin cewa hukumar EFCC ta bincike Mele Kyari sakamakon ana zargin sa da cin kuɗin matatun mai. Kamar da kuke gani ana a tun ƙarshen shekara ta 2024 shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana cewa ya ware kuɗaɗe domin gyara refinery kuma ya sadaukar da su wa Mele Kyari. Aka bayyana cewa za a gyara matatun mai da suka lalace a Owerri, Port Harcourt da kuma jihar Kaduna. Ana zargin fa kuɗin sun kai dola biliyan 4, kuma Mele Kyari bai gyara matatun mai ba, dalilin da ya sanya hukumar EFCC ta dasa shi a gaba. Waɗannan su ne list ɗin da hukumar EFCC ta fitar mutanen da ake zargin su da cin kuɗaɗe lokacin da suke cikin ofis. Kamar da kuke gani, na farko shine Abubakar Lawal Yar'adua, sai na biyu kuma Mele Kyari da kuma sauransu. Jihar Rivers ko ana can ana zaman dako bayan da Fubara ya dawo jihar Rivers. Domin fa har an fara tunanin cewa Fubara zai dawo gwamnati sakamakon cewa sun fara samun kyakkyawar alaƙa da shi da shugaban ƙasar Najeriya. Kamar da kuke gani a lokacin da suka haɗu da shi ne a cikin birnin London. Sati 2 na gabata Fubara ya bar jihar Rivers ya je ƙasar Turai bayan da aka yi suspending ɗinsa. Har yanzu fa tambayar da mutane suka aza shi, shugaban ƙasar Najeriya zai mai da Fubara a matsayin gwamnan jihar Rivers? Wannan shine sabon account ɗinmu na Facebook, ga link na nasu a ƙasa, don Allah ku taimaka ku mana following. Bashin mera an yi game da wannan bincike da hukumar EFCC ta ce za ta yi wa Mele Kyari? Mu haɗe a comment section. Allah ka mana jagora.